يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، masu kallonmu a duk inda kuke a cikin faɗin duniyan nan, muna muku sallama na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan ba a manta ba, muna gabatar da wannan darasi namu Amsa Kiran Allah a cikin wannan tasha mai albarka, tashan Wisal Hausa TV, a inda muke ɗauko ayoyi na Alkur'ani wanda suka fara da ya ayyuhallazina amanu ɗaya bayan ɗaya, tun daga farko inda ya zo a cikin Suratu Baƙara har zuwa ƙarshe, ko kuma inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara za mu isa zuwa gare shi. Jama'a, kada a manta cewa lallai Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wasu bayi daga cikin halittunsa, ya girmama su, ya ɗaukaka su, kuma ya musu mu'amala ta daban wanda bai masauran bayi wanda ya halitta ba, kuma ba saboda wani abu ba sai saboda wata sifa mai alfarma wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya bambanta su da ita. Wannan ita ce sifa ta imani. Allah Subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban har wuri guda 90, ya ayyuhallazina amanu. Wannan kira Allah Subhanahu wa ta'ala ya keɓanta masu imani ne kaɗai a cikin bayinsa, cikin waɗanda ya halitta gaba ɗaya, domin su kaɗai ne suka cancanci ya musu wannan kira wanda yake kira ne wanda ya ƙunsa tausayi da jin ƙai da rahama da soyayya. Domin ya ayyuhallazina amanu, kai daga jin yanayin yadda ayan ta fara, ya ayyuhallazina amanu, a cikinta akwai tausayi, akwai soyayya, akwai ainihin jin kai tsakanin wanda yake kira da wanda ainihin ake kira. Wasu daga cikin malamai suna faɗan cewa kirin wannan lafazin Allah Subhanahu wa ta'ala bai yi amfani da shi ba ga annabawan da suka gabata sai a cikin Alkur'ani kaɗai. Wasu suke faɗan cewa lallai a cikin Attaura Allah Subhanahu wa ta'ala yakan kira a ainihin mutanen Annabi Musa ne da ya ayyuhal masakin, ma'ana ya ku miskinai. So amma kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya sharrafa, ya girmama al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Ƙur'ani da kuma wannan kira wanda aka jingina su zuwa ga imani. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud da sauran sahabbai suke cewa a duk lokacin da ka ji kirin wannan kira ya ayyuhal ladina amanu, to ka ara mata jinka, domin ɗayan abu biyu ne aka kira ka zuwa gare shi. Ko ya zama na cewa wani alkhairi ne ake ƙoƙarin a nuna maka wanda zai zama dalili da sanadiyya na tsiranka duniya da lahira, ko kuma wani sharri ne wanda ake tsoron ya same ka, ko kuma ka aikata shi ya zama wani bala'i a rayuwanka ta duniya da lahira. Sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da wannan kira yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. A wata aya Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana da cewa lallai Allah shine masoyi, shine majibincin al'amarin waɗanda suka yi imani. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. Allah shine majibinci, shine mai taimako, shine mai soyayya ga waɗanda suka yi imani, yana fitar da su daga ainihin bata zuwa ga shari'a. Domin a duk lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce maka kai kaza, to wannan abin tabbas babu shakka Amfanin ka zai yi. Kamar yadda in aka ce ka bar kaza, to barin wannan abin shine kwanciyar hankali, shine ainihin rabo a duniya da lahira. Saboda haka duk wani kira da zai zo a cikin Alkur'ani zai ƙunshi ɗayan waɗannan abubuwa guda biyu: ko alkhairi da ake buƙatan ka aikata shi, ko kuma wani sharri da ake ƙoƙarin a nusatar da kai gare shi don ka guje shi, ka samu rabauta duniya da lahira. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya sa mu dace kuma ya ba mu ikon yin aiki da waɗannan kiraye-kiraye da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi bayinsa, kuma ya azurta mu da imani mu shiga cikin wannan kira da yake yi. Domin kamar yadda kuka ji, duk wanda yake bai da wannan sifa ta imani, to wallahi bai da ga cikin waɗanda ainihin wannan aya ta ƙunsa. Kuma ko da zai aikata wani daga cikin wannan ayyuka da wannan aya ta ƙunsa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai kalli wannan aiki nashi ba, kuma ba zai karɓe shi ba, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi da ayoyi na Alkur'ani mai girma: la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min al-khasirin. Lallai idan mutum ya shirka ko ya canja addini, to ko da yayi wani aiki na alkhairi, Allah Subhanahu wa Ta'ala bai da bukatan aikinsa, kuma ba zai karɓi wannan aiki nasa ba, kuma ba zai saka masa ba, kuma sakamakon hakan wutan jahannama ita ce za ta kasance makomansa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsare mu. Idan ba a manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata mun tsaya akan kira na 19 a cikin jerin gwanon waɗannan kira da suke cikin Alkur'ani mai girma. A yau za mu tashi akan kira na 20, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Lallai wannan aya a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa, ta yi magana akan waɗansu abubuwa wanda suke muhimmai a rayuwar mumini, a rayuwarsa na duniya. Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Domin kamar yadda muka ji a baya cewa duk wani kira irin wannan to zai ƙunshi wani alkhairi ne na duniya ko na lahira. A nan wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ƙoƙarin ya yi mana bayanin abubuwa ko kuma wani babban al'amari wanda shine zaman lafiyarmu tsakaninmu da juna a lokacin da muke rayuwa a duniya. Wannan ko ba komi ba ne face hani ga cin ainihin dukiya na ɗan adam ba tare da son zuciyan shi ba, ko kuma cin dukiyan wani wanda ta hanya ta zalunci ko kuma ta hanya wanda take ba ta zama halattacciya ba a mahanga ta shari'a. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku bil batili, da ɓanna da zalunci. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta wannan. A wannan ayan ne duk wani dangi na kasuwanci ko na mu'amala ta dukiya wanda take ba da san ran ɗan adam ba, ko kuma wanda ta ƙunshi zalunci, to da wannan aya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta wannan mu'amala, ya haramta ainihin wannan kasuwanci ko kuma wannan fa'ida da za a samu ta ƙarƙashin dukiyan ɗan adam ba tare da son ainihin zuciyan shi ba. Daga ciki, bari mu ba da misali daga cikin irin dangogin waɗannan mu'amaloli wanda suke ba su halatta ba a mahanga ta shari'a, kuma zalunci ne ko kuma aklu amwalin nasu ne bil batil. Misali, akwai wani abu da ake ce ma arbon, ma'ana wani nau'i ne na kasuwanci, kamar ka ce shigan ciniki. Shigan ciniki kala biyu ne, ɗaya ingantacce ya halatta, ɗaya kuma ba ingantacce ba, haramun ne. Wanda yake ingantacce, wanda ya halatta, shine idan aka zo ana ciniki, saboda a tabbatar maka da wannan abin da kake so ka siya, kar a siyar ma wani, sai a ce to ka kawo kuɗin shigan ciniki. Idan ka ba da wannan kuɗi, idan aka zo za ka biya a ƙarshe, ka sai wannan abin za ka biya kuɗi, to za a ƙirga da wannan kuɗi da ka ba da. Misali, za a sayar maka da abu ₦10,000, sai aka ce ka kawo ₦500 kuɗin shigan ciniki. To idan aka tashi yin ciniki, ciniki ya kaya, za ka cika 9,500 alal misali. To wannan Shigan ciniki ya halatta, ba don komi ba saboda wannan 10,000 ba a yi maka ƙari a kanta ba, ko kuma wannan 500 ɗin da ka ba da ba a cinye maka ita ba haka kurin ainihin ba tare da son zuciyanka ba, ko kuma ba tare da ya shiga cikin wannan lissafi na ainihin wannan kasuwanci ba. Ɗayan kuma wanda bai halatta ba shine ka ba da kuɗin shigan ciniki. Idan ciniki ya kaya, za ka biya 10,000. Idan bai kaya ba, wannan 500 ɗin ta tafi, ba za a dawo maka da ita ba. Amma a wancan kashi na farko, bayan an ƙirga da shi, idan ciniki ya tabbata, to idan kuma ciniki bai tabbata ba, za a dawo maka da wannan kuɗin naka. To a wannan na biyun, wanda yake idan an fasa yin cinikin kuɗinka ya tafi, ko kuma idan an tashi yin cinikin wannan 500 ɗin banda ita, ita kawai ka ba da ita ne, to wannan shine aklu amwalin nasi bil batil, wannan bai halatta ba. Da da yawa kuma daga cikin mu'amaloli na dukiya wanda ake yi, wanda ɗan adam ke yi ba tare da ainihin son zuciyan shi ba, wanda ya fi kama da zalunci, kawai an yi amfani da dama ne an karɓi wannan kuɗi nashi, shi kuma babu yanda zai, yana sha'awan wannan kasuwanci ko kuma yana sha'awan wannan abu da yake so ya siya, sai ya haƙuri. Irin wannan dukiya Allah Subhanahu wata'ala baya sa mata albarka, kuma Allah Subhanahu wata'ala ya haramta ta da faɗan wannan aya subhanahu wata'ala: la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Sai Allah Subhanahu wata'ala ke cewa illa an takuna tijaratan an taradin minkum. A wata ƙira'a illa an takuna tijaratun an taradin minkum. Idan ka ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum, ta zama tijaratan, ta zama khabar kenan na kana. Sai illa an takuna hiya tijaratan an taradin minkum, sai ita wannan mu'amalan ta kasance kasuwanci. Amma idan ka ce illa an takuna tijaratun, to kana a nan ta zama tamma, iktafat bi fa'iliha an maf'uliha. Ma'ana illa an taqa'u tijaratun an taradin minkum, kana sai ta zama kamar ma'anan ainihin waƙa'a kenan. Wannan ta ɓangaren abin da ya shafi na hau kenan. Ma'ana illa an takuna tijaratan an taradin minkum, kuɗinku ko kuma dukiyoyinku ba sa halatta ga junanku sai ta hanya na kasuwanci. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai ta hanya ta kasuwanci kuma da yarjejeniyanku. Wannan ne ke nuna cewa duk kasuwancin da aka tilasta mutum ya yi shi to haramun ne, saboda babu taradi a cikin shi, babu yadda, babu sakewan zuciya, babu ainihin ra'ayin mutum wurin yin wannan kasuwancin. An tilasta mai ne akan ya siyar saboda bayan da zai yi. Saboda haka irin wannan a kasuwancin ba kasuwanci ba ne, sai dai idan ya kasance wani mu'amala ce daga hukuma wanda ya zama maslaha ce ake kallo, a tilasta ma mutum misali ya sai da filinsa saboda a yi amfani da shi a ainihin maslaha wanda ta zama ta gaba ɗaya ga al'umma gaba ɗaya, za ta zama alkhairi. To irin wannan babu laifi idan hukuma ta ce ma mutum a ainihin ya siyar da wannan abin ba don komi ba sai dan saboda wani maslaha wanda shi ma zai za ta shafe shi. Irin wannan babu laifi. Amma duk wani kasuwanci da za a tilasta ma mutum, a nuna mai fin ƙarfi a ce sai ya yi shi, bai halatta ba. Saboda me? Saboda faɗan Allah Subhanahu wa ta'ala illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai in kun yadda, sai in kun yadda. Abu na uku da wannan aya take magana akan shi shine wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Lallai haramun ne a gare ku ku kakkashe kawunanku, ku rinka kashe junanku ko kuma ku kashe kawunanku. Duka waɗannan abubuwa guda biyu wannan ainihin lafazi na Alkur'ani ya ƙunshe shi. Wala taqtulu anfusakum, ko ya zama na cewa kada ku kashe kawunanku, mutum ya kashe kanshi, ko kuma kada sashinku ya kashe wani sashi. Wala taqtulu anfusakum, domin akwai ka'ida da take cewa idan aka yi magana da jam'i a ta ɓangare guda biyu, wala taqtulu jam'i, anfusakum jam'i, to wannan sai ya zama na cewa kamar an ce kada ɗayanku ya kashe ɗaya, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, sai ya zama na cewa masu kashewan daban, waɗanda aka kashe daban. Wannan shine muqabalatul jam'i bil jam'i taqtadi alqismata ahada. Ko kuma ya zama na cewa wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku.
Kada mutum ya kashe kanshi. Kuma duka waɗannan abubuwa guda biyu haramun ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Domin dangane da ɗan adam ya kashe ɗan uwanshi ɗan adam, aya subhanahu wa ta'ala, aya ta sauka a cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin narkon azaba ga duk wanda ya kashe mumini ba tare da haƙƙi ba. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin narkon azaba ga duk wanda ya kashe mumini da gangan. Fajaza'uhu jahannam, sakamakonsa shine wutan jahannama, khalidan fiha, zai tabbata a cikinta, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi fushi da shi, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fushi da shi sakamakon wannan aiki, wa la'anahu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine mai, wa adda lahu azaban azima, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadan masa wata azaba wanda take mai girma. A cikin wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin tabbatar da duk wanda ya kashe mumini da gangan a cikin wutan jahannama har abada. Malamai suka ainihin tattauna akan wannan ayan, shin cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha, wannan tabbatan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai yi a cikin wutan jahannama, wannan ya tabbata ko da ko mumini ne wanda ya wannan kisan? Domin ya tabbata cewa mumini zai iya yin kisa da kuskure, ko kuma mumini shaidan zai iya ainihin sanya shi ya je ya kashe wani mumini ba tare da ainihin haƙƙinsa ba, ko kuma ya zamana cewa ya yi kisan daga baya ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama cikakken mumini, amma wannan haƙƙin na kashe mumini da ya yi yana nan a kansa. Idan mutum ya mutu da imaninsa kuma ya taɓa yin kisa da gangan irin wannan, shin zai tabbata a cikin wutan jahannama, ko ko Allah subhanahu wa ta'ala zai fito da shi bayan ya azabtar da shi a cikin wuta? Wannan shine tattaunawan da malamai suka yi, suka ce lallai wannan aya ta tabbatar da cewa zai tabbata a cikin wutan jahannama. To amma wasu nassoshi na Alkur'ani da sunna sun nuna cewa idan mutum ya shiga wutan jahannama kuma yana da imani, to lallai ba zai tabbata a cikin wutan jahannama ba. Man mata huwa yashhadu an la ilaha illallah dakhala aljanna, ko kuma man mata wa huwa ya'lamu an la ilaha illallah lam yadkhulin nar. Ko da ya shiga, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai sa ya tabbata a cikinta ba, ma'ana za a yi masa gwargwadon ainihin azaba ne, gwargwadon aikin da ya aikata. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yafewa, baya ƙyale dan adam idan ya yi shirka da shi, amma kuma yana yafa duk abin da bai kai shirka ba. Kamar kuma yadda muka sani, shirka shine babban al'amari. Saboda haka kisan kai ya shiga cikin wannan. Idan mutum ya kisa, ya kashe mumini ba tare da haƙƙinsa ba, to ɗayan abu ainihin ko kuma ɗayan halaye guda biyu ne. Idan ya kashe shi a lokacin yana jin cewa lallai wannan kisan da ya yi halal ne, to wannan ya saba ma Alkur'ani, ya saba ma sunna, kuma ya mutu yana mai halatta wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Saboda haka wannan shirka ne. Idan ya shiga cikin wutan jahannama, to zai tabbata a cikinta, ba zai fito ba. Wasu malamai suka ce wannan shine ma'anan khalidan fiha, ma'ana ya kashe wannan muminin kuma yana jin cewa aikin da ya yi shine halal, ma'ana mustahillan lidhalik, yana mai halatta wannan barna da yi. To irin wannan zai tabbata a cikin wuta. Amma wanda ya wannan kisan yana mai jin cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta kisa, ya tashi ya wannan kisan, to Allah subhanahu wa ta'ala zai tsoma shi a cikin wuta, ya azabtar da shi gwargwadon girman wannan zunubi nashi. Daga baya kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa, ya fito da shi daga cikin wannan azaban. Duka dai halayen guda biyu babu mai daɗi a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, domin lallai ya tabbata cewa wutan jahannama ba ta da kaɗan. Duk inda aka tsoma mutum a cikinta, to ya shiga cikin bala'i, ya shiga cikin fitina, ya shiga cikin wulakanci. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita.
Lallai ya Ubangijin mu, duk wanda ka shigar da shi cikin wuta, ko da ko ta sa'a ƙwaya ɗaya ce, lallai Allah Subhanahu wa Ta'ala ka gama wulaƙanta sa, domin wulaƙanci ya ƙare a cikin wutan jahannama, kamar yadda ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani masu tsoratarwa, masu firgitarwa suka yi wannan bayani. Za mu dakata a nan. A bayan rabin lokaci insha Allah za mu dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.